Wani mutum ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ce, ya Rasulallahi, adunu minka, ya manzon Allah, ka yadda in matso kusa da kai? Ƙala na'am, sai ya ce eh. Wata hikima ce ta mala'ika Jibrilu, dan ya taho a sura ta mutum. Da ya zo a sura ta mutum, ya ga majalisin Annabi yana cike, ba yadda za a yi ya iso gaban Annabi ba tare da izinin sahabbai ba, kuma yana son duk abin da zai yi sahabban nan su dawo da hankalinsu su ɗauki abin. Saboda haka sai ya aikata wannan saboda jan hankalin sahabban manzon Allah. Da ya zo majalisi ana zazzaune, sai ce, ya Rasulallah, in matso kusa da kai? Kaga kowa zai daga kai ya kalle shi. Kala, sai manzon Allah ya ce, na'am, matso. Kaga tunda Annabi ya ce matso, kowa zai buɗa ya bashi hanya. Faja'a, sai gashi ya taho. A wannan riwayar ma kaga ya datse ta ne, dan yayi ta cewa matso, ya ce Annabi ya ce matso, in matso, Annabi ya ce matso, sai da ya iso gaban manzon Allah ya zauna. Dan in ban da wannan izini da Annabi ya bashi, wani zai iya kai mai bugu, za su ɗauka kowa wani ya zo ya cutar da manzon Allah. To amma sai yana tambayan Annabi, in matso, in matso, adunu minka ya Rasulallah. Faja'a hatta wada'a yadahu ala rukubatayhi, ala rukubatihi, yadahu ala rukubatihi. Kaga nan yadahu yasa a wannan riwaya, amma ba shakka hannuwa biyu ne. Da ya zo sai ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki hannunsa sai ya ɗora a kan gwiwar manzon Allah. Faƙala, sai ya ce, mal islam, menene al-islam? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, tuqimus salata, ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakata, ka bayar da zakka, wa tasumu ramadana, kuma ka yi azumin watan Ramadan, wa tahujjul baita, kuma ka ziyarci Ka'aba, wato ka sauke farillan aikin hajji. Kala, sai mutumin ya ce, fa'iza fa'altu zalika faqad aslamtu, yanzu idan na yi waɗannan na musulunta kenan? Kala, sai Annabi ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Kala, sai ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Kala, sai Abdullahi bin Umar ya ce, Sayyidina Umar sai ya ce mar, faja'alan nasu ya ta'ajjabuna minhu, sai mutane suna mamakin mai tambaya. Yaquluna, suna cewa, unzuru, ku duba wannan mutumin, yas'aluhu, shi yake tambayan Annabi, thumma yusaddiqu, sannan kuma yana cewa ya faɗi gaskiya, yana gaskanta maganar manzon Allah. To ai wannan shi zai nuna maka cewa wannan mutumin na daban ne. Bayan ya tambaya Annabi, Annabi ya ba da amsa, sai ya ce ka faɗi gaskiya. Kaga wannan ka faɗi gaskiyan hikima ne na jan hankalinsu har yanzu, don bai gama abin da zai yi ba. Duniya ba mai ilimin mala'ika Jibril, babu shi. Saboda haka ba sai ya ce ku saurara. Kasan malami idan ya shiga aji, wani da dorina ma zai shiga, amma mutane ba su yi shiru ba. Shi mala'ika Jibril don hikima ba tsawatarwa, ba sai ya fallashi kansa ba. Tambayar da yake manzon Allah kawai ta nan ya ja hankalin sahabbai. Saboda haka Annabi yana ba da amsa sai ya ce ka faɗi gaskiya. Kaga kowa zai to kuma wannan yaya dai, kowa hankalinsa zai dawo kanshi. Sai na Umar ya ce mutane na ta mamaki. Ƙala, sai ya ce, famal ihsan, to menene kyautatawa? Kaga wannan riwayar ya fara gabatar da ihsan kafin al'iman. Menene al-ihsan, menene kyautatawa? Ƙala, sai ce, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Abinda ake cewa al-ihsan, kyautatawa, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Kuma wannan kalma ta al-ihsan, kar ka ɗauka wai a wannan hadisin ne kawai. Duk inda ka ga Allah yana maganan al-muhsin a cikin Alƙur'ani, to wannan fassaran ta manzon Allah za ka ɗora a kai. Me ake nufi da al-ihsan? Al-ihsan shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Kaga kenan ikhlasi. Fa in lam takun tarahu, dan ku in ka zama baka ganin shi, fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka. To sai mala'ika Jibril ya ce, ah, fa idza fa'altu zalika, wato in na yi wannan, faqad ahsantu, na cimma martaban al-ihsan, na kyautata ibada kenan. Qala, sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Sai na Umar ya ce har yanzu dai, Faja'alan nasu, sai mutane wannan ya kalli wannan, ya ta'ajjabuna, suna mamaki, ya kulun, suna cewa kai, wannan mutumin yaya dai? Unzuru, unzuru, ku duba, yas'aluhu, shi yake tambayan annabi, thumma yusaddiquhu, sannan kuma yana gaskanta amsar manzon Allah. Kala, sai yayi tambaya ta uku, famal iman, to menene al iman? Kaga a majalisin manzon Allah fa kenan. Kala, sai manzon Allah ya ce an tu'mina billah, ka gaskanta akwai Allah, shine kai imani da Allah, ka gaskanta akwai Allah, wal yawmil akhir, akwai rana ta ƙarshen duniya, a sa'a kenan, kuma za a samu wani yini. Kamar misali wannan duniya rana ta farko ne, akwai wata rana kuma da take zuwa, shi yasa ake kiranta yawmul akhir, yawmul akhir. Wal mala'ika, ka yarda akwai mala'iku duk da cewar baka ganin su. Wan nabiyina, ka yarda Allah ya aiko annabawa duk da cewar baka ga ko ɗaya ba. Wal kitabi, ka yarda da littafin da Allah ya saukar daga Allah ne. Ka yarda alqur'ani ba shirin annabi Muhammad ba ne, alqur'ani maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wal jannati, ka yarda cewa akwai aljanna, wan nar, kuma akwai wuta. Wal ba'th, za a tashi ba'dal mauti, a bayan an mutu. Sai manzo Allah ya ce wal qadari kullihi, kuma ka yarda da kaddara dukkansa, wato baki ɗayan shi, kaddara mai kyau da kaddara mara kyau, ka yarda shirin Allah ne. To kaga ainihi abin da yasa Abdullahi bin Umar ya karanta ma waɗannan tabi'ai hadisin nan saboda wannan gaba ne, saboda ya tabbatar musu saƙon da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo da shi ga sahabbai a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya ta Sayyidina Umar kenan. Akwai sahabban da suka ruwaito wannan labarin suna da yawa, don abin ya auku ya shahara. Akwai riwayar Anas bin Malik, akwai riwayar Abdullah bin Abbas, akwai riwayar Abu Huraira. Kamar ka dubi Sahihu Muslim zaka gani. Ta riwayar Anas bin Malik da Abdullah bin Abbas, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, wal mala'ika wal kitabi wan nabiyyin, maimakon wal kitabi wan nabiyyin wal mala'ika wan nabiyyin wal kitab, wanda wata riwayar ma ana cire su, amma wannan riwayar ya kawo ta saboda ta hada wasu abubuwan da babu a riwayar da al-Imam Nawawi ya kawo cikin Arba'un Hadis, dan babu al-ba'su ba'da al-maut a wancan riwaya. Sai ce wal qadari kullihi, dole sai ka yi imani da kaddara baki ɗayansa. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce fa idza fa'altu zalika, to idan na aikata haka, faqad amantu, kenan na yi imani. Ƙala, sai manzo Allah ya ce na'am, kware kuwa. Ƙala, sai ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Ƙala, sai na Umar ya ce har yanzu dai faja'ala nasu yata'ajjabuna, sai mutane suna ta mamaki, yaquluna, suna cewa unzuru, ku duba, yas'aluhu, shi yake tambayar annabi, thumma yusaddiqu, sannan kuma yake gaskanta amsar manzon Allah. Qala, ya ce famata sa'atu, ta yaushe dai sa'ar ƙarshen duniya, in ji mala'ika Jibrilu alaihi salam. Qala, sai manzon Allah ya ce mal mas'ulu a'lama biha min as-sa'il, mal mas'ulu a'lama biha min as-sa'il. A wannan riwayar kenan ya cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sanin amsa ba. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Kai da kake tambaya, to ai ni da kake tambayar ban fi ka sanin amsa ba. In baka sani ba, ni ma ban sani ba. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce fama a alamuha, to ina alamomin sa'ar ƙarshe? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an talidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyanta. Wa an taral hufata, za ka ga huntaye, al'urata, masu tafiya tsirara, al'alata, matalauta, asummal bukma, waɗanda suke bebaye kurame, dama ba su da ilimi kenan. Mamlukan, da can bayi ne, amma duniya za ta canza, ya taɓawalu na filbina'i, su ne za su ringa gasa ta wajen dogayen gine-gine. Manzon Allah ya ce kaga waɗanda da can ba su da daraja, za a waye gari su ne masu daraja a duniya.
Za su yi ta gasa ta wajen gina benaye. Sun man sarrafa, sai ya tafi, ya tafiyarsa. Falaqiya Rasulullahi Umara, sai wata rana manzon Allah ya haɗu da Sayyidina Umar. Kaga kenan ba a ranan ba ne, domin abin da ya faru, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa, a lokacin da abin ya faru, Sayyidina Umar ya tashi, saboda haka bai san me ya biyo baya ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mala'ika Jibril ya tafi, sai ya ce masa habbai, "Maza ku zo min da shi," saboda sai da ya tafi ya gane mala'ika Jibril ne. Amma a lokacin da yake tambayoyin bai gane ba, da lokacin ba Sayyidina Umar. Shine Abdullahi bin Umar ya ce falaqiya Rasulullahi Umara, sai manzon Allah ya haɗu da Sayyidina Umar bayan kwanaki. Shi yasa a wancan ruwa yake cewa falabistu maliyan. Faqala, sai ya ce, "Tadri manin rajul alladhi atakum ya Umar? Ko ka san waye mutumin nan da ya zo muku?" Kala, sai ya ce, sai na Umar ya ce, "Ban sani ba." Sai manzon Allah ya ce, "Fa innahu Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ne, amincin Allah ya tabbata gare shi. Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo muku ne saboda ya sanar da ku addininku, ya zo muku ne don ya sanar da ku addininku," in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gwada cewar abubuwan da mala'ika Jibril ya tambaya su ake kira addinin Musulunci. Don haka yana da matakai guda uku: matakin al'islam, matakin al'iman, matakin al'ihsan. Ya ce rawahu Muslim fi sahihi. Wannan hadisin al'imamu Muslim ya ruwaito shi, wanda ya zo a farkon Sahihu Muslim, mai riwayat Abdullahi bin Buraida.